Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Takardar In an gama.
Daban-daban suke.
Gama bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma sakataren gwamnati, mune maka fatan alkhairi. A matsayina na naƙibin sharifai na ƙasar Najeriya, wanda na zo da wakilcin dukkan zuri'ar manzon Allah wasallam.
Sallallahu alaihi
To mun kawo kuka ne da ƙorafi akan abubuwan da ake wa kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su Ahlul Baiti mu ne aulada manzon Allah.
Sosai, sosai.
Kuma dukkanin ƙungiyoyi da suka kawo koke-koke muna gode musu, Allah ya saka musu da alkhairi. Domin soyayya su ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sa aka tashi ake wannan ainihin muga cewar an kare haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu da Annabi muna jin takaici da ciwo domin ana zalunta mu, kuma kowane ɗa da yake ya haifu yau aka ce an taɓa ubansa, to sai fa iya inda ƙarfinsa.
Sosai.
To don haka muke kawo wannan kuka. Na taho tare da 'yan uwana, akwai mai girma sarkin sharifai na Dala da shugaban wato ƙungiyar samari ta Najeriya Shababu Ahlul Baiti, wato Sharif Garba shine sarkin sharifan Dala. Akwai Sharif Idris shine shugaba na Shababu Ahlul Baiti. Akwai Sharif Hamza, wakili ne daga gidan sharifai Dukawa, Sharif Hamza. Akwai kuma Sharif wato Adamu Matawalla. Akwai Sharif Salisu wanda yake sakatare na zuri'ar gidan sharifan Arzai, gidan Sharif Kadai, wanda kuma yake sakatare wato shine na gefen sharifai na Dala. To don haka kukanmu mun kawo, ya kamata gwamnati ko kwance ya wajaba domin manzon Allah da kowa ne.
Sallallahu alaihi
Duk kuma abin da kowa ya samu, hatta su gwamnati da kowaye, duk abin da ya samu arzikin manzon Allah. To don haka bai kamata ya zama cewar ai shiru ba ana taɓa alfarman manzon Allah. Kamar yadda Dakta ya faɗa, an yi ba ɗaya ba, an yi ɗaya, biyu, uku. To don haka mun kawo wannan kuka, ba mu yarda, ya kamata gwamnati ta san matakin da za ta ɗauka kamar yadda Dakta ya faɗa. A gayyato mutumin nan, in yana da wasu hujjoji da zai kare kansa to ya kare. Idan kuma ba shi da hujja, ya kamata a ɗauki maza Allah ba wasa ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutum ije i duba hatta malaman da suke da'awa da su, a je a duba tsarin masu yadda shi kansa ɗan jami'a ya faɗi irin haƙƙi wato hukuncin wanda ya taɓa alfarma manzon Allah. Idan haka mu sharifai, ina magana da dukkan yawun sharifan da suke tsatso a wannan ƙarƙashin ofis na Naqabatu Sadatul Ashraf fi Nigeria. To ina kawo wannan ƙorafi, dan haka gwamnati ya kamata ta duba akan wannan hali da ake ciki. Abin nan ya ishe mu.
Sosai.
Abin nan ya ishe mu.
Sosai kuwa.
An ce da ambatan bayan Allah na garin rahama take sauka. To kuma yaya in ana taɓa alfarmar su, me zai sauka? Kuma ballantana shugaban halittar Allah baki ɗaya. To ba za mu yadda da wannan abubuwan ba, abin nan ya ishe mu. Dan haka muna kira ga mai girma gwamna ko gwamnati ga baki ɗaya, ya kamata duk Allah dan Annabi a duba wannan koke, kuma Allah ya saka gwamna da alkhairi wanda ya karɓi koken mutanen farko da suka kawo aka kai majalisa domin a duba yadda al'amarin yake. Wannan shine a taƙaice, saboda babu lokaci, akwai maganganu da yawa, amma duk dai ragowar maganganu suna cikin takarda da muka kawo na korafi. Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara muku jagora, barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko yadda Dakta ya faɗa, Allah ya ba da ikon yin adalci bisa hukuncin da za a yi. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi.